Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Gwamnatin tarayya ta gindaya wasu sharuɗa da za a bi in dai ana son ta janye takunkumin da ta sanya wa 'yan ƙasa da kamfani wajen yin amfani da manhajar Twitter. Ƙungiyar masu buƙata ta musamman sun ce muddin ba a shigar da muradansu cikin kwaskwarimar da za a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasa ba, to za su janye dukkanin goyon baya ga kowane ɗan siyasa. Gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru Abubakar ya ce tun da ɗan majalisar tarayyar nan da ke wakiltar masarautar Kazaure ya durƙusa kuma ya ba shi haƙuri kan ƙazafin ɓata suna da ya yi masa a baya, to ai matar na tuba ba ta rasa mijin aure. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta gindaya sharuɗan da jagororin kamfanin manhajar Twitter da masu amfani da ita za su bi kafin a janye takunkumin da aka sanya na dakatar da amfani da ita Twitter a faɗin Najeriya baki ɗaya. Ministan harkokin ƙasashen waje Geoffrey Onyeama shine ya bayyana hakan ga manema labarai na fadar mulki a Abuja bayan kammala zama tsakanin gwamnatin da mahukuntan kamfanin manhajar, inda ya ce matakin da aka ɗauka na dakatar da Twitter za a janye shi ne kawai idan har za a yi amfani da ita ta hanyar da ta dace cikin ɗa'a da girmamawa. Ko da aka tambayi minista dangane da lokacin da za a janye wannan takunkumi, Onyeama ya ce babu rana ballantana wata, domin samun tabbacin za a yi amfani da Twitter ba tare da ɗaurewa ƙarya gindi ko tallata hajar maciya amanar ƙasa ba, shine kaɗai zai samar da sukuni ga gwamnati wajen janye wannan takunkumi. Ba wai muna cewa Twitter ta zama barazana ne ga ƙasar mu ba ko wani abu mai kama da haka. Dalilin da yasa muka ɗauki matakin mun yi ne domin dakatar da yin amfani da su ta gurɓatacciyar hanya. Suna zama karnukan farautar ɓata gari wajen kassara zaman lafiyar ƙasa da yaɗa ayyukan ta'addanci. A cewar ministan harkokin ƙasashen waje na gwamnatin Najeriya Geoffrey Onyeama. Tuni dai aka rawaito hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta ƙasar NBC na bayar da umarni ga dukkanin kafafen sadarwa na talabijin da rediyo da ke faɗin ƙasar nan su dakatar da yin amfani da Twitter cikin gaggawa, su haƙura da ita a matsayin ɗaya daga cikin hanyoyin samun bayanai na haɗa shirye-shirye, musamman ma shirye-shiryen kai tsaye da ake kiran waya. Ita ma hukumar ta NBC ta ce wannan umarni ya biyo bayan matakin gwamnatin tarayya ne na dakatar da Twitter, wadda kuma hukumar ta ce dukkanin kafafen yaɗa labaran da ba su yi biyayya da wannan umarni ba, to za su fuskanci hukuncin karya dokar ƙasa, domin yin kunnen ƙashi ga umarnin daidai yake da rashin biyayya ga dokokin ƙasa, wanda ke fassara dukkanin mai yin hakan a matsayin wanda ba ɗan ƙasa na gari ba. Ko menene ta cewar masu haɗa alƙaluman lissafi cikin hasashe kan lamuran yau da kullum? Kamar da Al'amin Albarra yana da abin faɗi a wannan ƙadami.
A gaskiya mun raina ajawalin gwamnatin tarayya da ya kasance ba ta da kayayyaki ko na'urori ko kuma technologies ɗin da za ta yanke yin amfani da ita kafar Twitter a Najeriya ta kowace hanya. Amma abin mamaki, har yanzu a Najeriya ana bi ta waɗansu hanyoyin ana amfani da ita kafar sadarwa ta Twitter. Kawai dai wannan abin da gwamnatin tarayya ta yi wani abu ne wanda yake yunkuri ne na kawar da hankulan al'umma daga gaza shawo kan matsalar tsaro a Najeriya na gwamnatin tarayya, kamar tana yin abin ne na naɗe tabarmar kunya da hauka, wanda kaga hakan ya nuna cewa zunzurutun raunin su ya bayyana ƙarar, don haka bari su samu wata hanya da za su kawar da hankalin al'umma akan matsalar tsaro. Abinda Najeriya take buƙata shine gwamnati ta yi mai yiwuwa ta yi aiki da ƙarfin makamai da ƙarfin mulkin da take da shi wajen murƙushe 'yan ta'adda a Najeriya. Wannan shine abin da muke buƙata, amma ba hana yin amfani da Twitter ba. Hana yin amfani da Twitter ba zai kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya ba.
Yanzu kuna goyon bayan abin da ita Twitter ta yi akan shi shugaban ƙasa?
Ka'ida ta ita Twitter, duk lokacin da mutum ya faɗi wani abu aka samu waɗansu adadin mutane sun rubuta rahoto a kansa, to babu shakka za su iya goge wannan rubutu nashi, wanda kaga hakan shine ya faru akan shi rubutun da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi.
Amma sauran tsagerin da ake gani sun daɗe suna ta cin karensu ba babbaka a wannan dandali na Twitter fa.
To.
Ai dama su Yahudawa, musamman Turawan Yamma, babu yadda za a yi su so ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasashe na Musulunci irin wannan. Don haka ba za su tauye wa duk wani wanda zai kawo tarzoma baya ba. Don haka ya rage ruwan gwamnati ita ma ta yi amfani da ƙarfin mulkin da take da shi na kare zaman lafiyar ƙasanta, wanda kaga gwamnatin tarayya ba ta yin hakan.
Kamar Al'amin Albarra kenan, guda cikin masu tsinkaye kan lamarin yau da kullum. Duk wannan kace na ce dai ya biyo bayan tashin tashina da aka fara samu ne daga wani rukunin wasu mutane da suke kiran kansu 'yan ƙasa, amma kuma masu fafutukar kafa wata sabuwar ƙasar ta Biafra. IPOB, sanin dukkanin masu biye da kafafen yaɗa labarai sun kwana da sanin barna da tada zaune tsaye da aka rawaito mambobinsu suna yi a jihohin kudu maso gabashin ƙasar nan ƙarƙashin umarnin jagoran su da ke tsallake, wato Nnamdi Kanu. Dukkanin waɗannan matsaloli suna cikin manyan dalilai da wasu manyan ƙasar suka yi wuƙar gindi da su a matsayin hujja ta cewar dole ne ma a sabunta ƙasar ƙarƙashin tsarin zamantakewa da dokokin kundin tsarin mulki. Gyaran kundin da shi ma a yanzu yake haifar da kunji-kunji, duk kuwa da ana yin sa ne a gabar da tashe-tashen hankulan ke karuwa, tunda a 'yan kwanakin nan 3 da suka gabata, a hukumance an rawaito mutuwar mutane kimanin 88 a jihar Kebbi, da 22 a Oyo, da mutum 40 a Benue, sai 26 a Zamfara, da kuma mutane 6 a Katsina, wanda hakan ya bayar da adadin mutum kimanin 182 a kwanaki 3 kacal da aka zubar da jininsu kuma aka raba su da rayuwarsu ba su ji ba ba su gani ba. Hakan ta sa ake ganin akwai jan aiki a gaban mahukunta, musamman ma 'yan majalisar dokoki ta ƙasa da suke kan tattara ra'ayoyin jama'a a wannan gaba domin getta kundin tsarin mulkin ƙasar. Wanda ko da a ci gaban tattaunawar da Gauta ya yi da Honorable Saleh Hayataki, masanin harkokin mulkin Najeriya nan tun daga tushe, yake jaddada cewa in dai da gaske ake yi gyaran ake so, to an san tushen matsalar ƙasar, wadda kuma za a yi wa tufkar hanci ne idan har 'yan majalisar sun yi wa kansu karatun ta nutsu.
In dai 'yan majalisar Najeriya da gaske za su a ɗauke rigar kariya daga gwamna, a ɗauke da ta shugaban ƙasa, duk abin da suka yi kotu za ta iya musu magana, kuma su ba judiciary yancin kai, su ba su cin gashin kansu. 'Yan majalisar jihohi, 'yan anshin shata, 'yan inda baki yake karkata nan yake zuba. Gwamnoni ya kamata su fadanci wurin 'yan majalisa domin kasa tsige su, amma an waye gari saboda kwaɗai yau su suke fadanci wurin gwamnonin su, su ma a ba su cin gashin kansu. Local government a ba ta full autonomy, a ɗauke zaɓen daga hannun gwamnonin da komai da everything, local government ta zaman kanta. Saboda haka kuma banda wannan, idan an ba da autonomy local government, duk zaɓen da ke Najeriya na local government a rushe shi. Idan ba a rushe shi ba, daman duk yaran su ne, dukkan su haramtaccen kujera ce. Aka ba da autonomy suna kai har yau, to nan ma ba dakala ce an gama. Saboda haka idan an ba da autonomy local government, a rushe duk zaɓen da aka yi na Najeriya na local government, tun dama rubutu aka yi. Saboda haka yayin da ta kasa sake fresh zaɓe, in an yi fresh zaɓe, talakawa suka zaɓi mutanen su wanda za su iya suke so, a turo musu kuɗaɗen su. To Najeriya wata iska mai sanyi, oxygen da ake ta da turanci, mai sanyi mai raya ɗan adam, to za ka ji an zugo ta a Najeriya, Allah ya zugo ta. Daman duk bala'in da ke faruwa a Najeriya, local government da aka kashe ne aka haɗa da gwamnoni ita ce kaɗan. Saboda tsarin mulki ya ce gwamna shine security officer na state ɗin shi, shugaban ƙasa shine security officer na ƙasa, kuma local government chairman shine chief security officer na local government. Saboda haka ba local government ɗin da zai yadda chairman yana kallo yara na yawo da wuka, suna shan sholisho, suna sata, suna raping a local government ɗin, wannan chairman ba zai taɓa yadda ba. Da shi da DPO shi da SS ɗinsa da migration ɗinsa da hakimansa da civil defense, duka sa local government. Dama kuma aka tsarin mulki ce duk wata a security meeting da local government ɗin za ta zama secured, ba mai yadda ga kuɗinka ga kuma wani ma'aikata kuma a zo ba zai yi ba. Saboda haka local government ta zama lafiya lau, kuma ga kuɗi suna ana kawo suna zagayawa, saboda kuɗi za su zagaya, talauci zai fita. Saboda haka local government 777 ta zama lafiya lau, to Najeriya ta zama lafiya lau kenan. Saboda haka ina kiran su ji tsoron Allah. Ko ta ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam da na jiya da safe tana cewa duk gwamnonin suka sauka sai sun bincike su ko za su kai su kotu. To Allah masa albarka, na ji daɗi. Duk wanda yake ko sanata ne ko ɗan rep ko ɗan majalisar jiha ko gwamna, dukkan in suka sauka ƙungiyoyin ku kai su kotu. In ɗan majalisa ne zai ce ai ba zancen kuɗi ba ne corruption, ba zancen kuɗi ba ne corruption, mutum kuɗi duk abin da yake ga ka'ida baka bi corruption ne. Akai duk yan majalisun na a ce me kai kana ina gwamnan ka ta bashi ya ci bashi, ina kai bashin, me yasa kai haka? Dukkan su yan majalisar sanatoci, kuna ina aka ta kidnapping din mutane, kuna ina aka ta bandit, kuna ina jama'a suka ta yunwa ba talauci, me kuka yi? Ba abin da kuka yi. A yanke musu hukunci, domin idan ba a hori wannan na baya ba, gwamnati mai zuwa ba ta hori wannan na baya ba, to abin ya zama al'ada, Najeriya ta tafi kenan. Ubangiji ya ba mu zaman lafiya.
Honorable Sale Yahaya Taki kenan, tsohon shugaban karamar hukumar Kazauren jihar Jigawa kuma guda cikin masana harkokin mulki a Najeriya. Duka dai a batun masu tsokaci kan wannan gyara da ake shirin yi wa kundin tsarin mulki.
Wakilcin nakasassu masu buƙata ta musamman sun shigo wannan fili ta bakin jagoran su Aminu Ahmad Tudun Wada, inda suke cewa nakasassu ma fa mutane ne, kuma suna da yawan da ya kamata a ba su dama su wakilci kansu, tunda dai an kasa kare muradansu.
Nakasassu suna da nakasassu na zahiri guda miliyan 2.5 a ƙasar nan. Saboda haka ya za a yi mutanen da suke da mutanen su mutum miliyan 2.5 ba za su wakilci kansu ba? Saboda waɗanda muke zaɓa wanda ba nakasassu ba, in suka je kullum tunanin su a kama mu a tsare mu kawai, wanda kuma marasa nakasa nan su suke aihuwar nakasassu, nakasassu ma suna aihuwar marasa nakasa. Saboda haka muna da buƙatar kowace jiha ɗaya a Najeriya yanzu a ce muna da wakili ɗaya a tarayya, muna da wakili guda biyu a cikin jiha, muna da wakili a local government wanda zai tashi ya magana kamar yadda kowa zai ya kare haƙƙinsu.
Amma kuna daga zaune kuna wannan maganganun, shi zai ba ku waccan damar kujeru da kuke buƙata?
Muna daga zaunen ake kirawo mu da mu da matanmu da ƴaƴanmu da ƴan uwanmu mu je mu jefa kowa ƙuri'a a inda ake jefawa.
Ai ana gani ana muku sakayya yawanci da mukaman masu taimakawa gwamna a wasu guraren.
Wannan masu taimakawa gwamna kansu suke mu gyarawa kirkir da shi, amma mu kullum a rame.
Ba ka gani watakila ma an tura wakilcin hakan ne za ta faru?
Ai gara su je din wa'ancan din, in wani ya zama ramamme wani zai zama mai kiba. Saboda haka gara mu wakilci kanmu da kanmu a majalisa akan yanda muke bawa masu kafa da kunne da ido su je su wakilce mu, amma kuma tunaninsa kawai na asa a kama. Saboda haka shi yasa muke so a cikin mutum 300 da suke a majalisa da wani abu ta wakilai a samu nakasassu 30 da wani abu a ciki.
Malam Aminu Ahmad Tudun Wada kenan, guda cikin shugabannin masu buƙata ta musamman a Najeriya. Da yake batun da muke yi yana da alaka da gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa wadda ake jin ra'ayin jama'ar ƙasar akai a yanzu. Shi ma matashi Rabiu Abdullahi Danshayi ya leko yana bayyana irin rawar da rukunin wasu al'umma ke takawa a yankin ƙaramar hukumar Gwale domin samun 'yancin ƙaramar hukuma a yankin su na Ɗorayi.
Abdulhadi Lata Awilo, wannan abu da kai muna yaba maka kuma muna gode maka, kuma haka ake so dukkanin ɗan siyasa ya zama irin wannan abin da Awilo yayi. Ka zama mai kishin talakawanka, ka zama mai kishin ci gaban yankin ka baki ɗaya.
Me garin gamin ka da wancan fafutuka da suke yi?
Duk ɗan siyasa irin mu masu shiga kafafen yaɗa labarai mu zama masu adalci. Idan mutum ya abun kirki a yaba masa. Ba maganar jam'iyyar PDP ko maganar jam'iyyar APC ko maganar jam'iyyar APGA muke ba. Mu abin da muke kallo menene maslahar al'umma, waye zai zo wa da al'umma abin da za su ci gaba. Kuma kullum mu muna duba wane ne masoyinmu. Wallahi a siyasa dukkanin mutumin da yake ƙaunar mu, mu ma muna ƙaunarsa.
Amma abubuwa nawa ne wanda aka yi na wanda ya shafi rayuwar al'umma amma ba a ji ku kun yi magana ba? Wannan ba za a ce kamar wata buƙatar kanku ce ba?
Wannan buƙata ce ta al'umma, kuma idan mutum ya zo da abu wanda ya shafi al'umma, kai ma ya kamata ka fito ka ba da gudunmuwa 100% a ciki. Da wannan nake kira da dukkanin 'yan siyasa na wannan zamanin a yanzu, maganar siyasa ka ce wai Kwankwasa lalle nake ko kuma lalle Ganduje nake ko wani abu bata taso ba. Muna ba dukkaninmu shawara, kowa ya je ya bi mutumin da yake ƙaunarsa, mutumin da yake masoyin.
Matashi Rabiu Abdullahi Dan Shayi. Yana daga cikin matsalolin Najeriya dai halin da fannin ilimi ke ciki baya ga taɓarɓarewarsa zuwa ga matakin yin amfani da takardun sakamako irin su digiri da difloma da bambance tasirin su wajen samun aiki ko ƙarin girma, wanda yana cikin matakin da 'yan majalisar dokoki suka ɗauka a makon jiya buga guduma akan dokar da za ta samar da daidaito tsakanin masu takardun babbar difloma da kuma masu digiri.
A bill for an act to abolish and prohibit discrimination between first degrees and higher national diplomas.
Sanata Ahmed Lawan kenan, shugaban majalisar dattawa, yake bayyana cewa wannan ƙudurin doka ne da ke samar da daidaito da kaucewa nuna wariya tsakanin masu takardun digiri da babbar difloma domin manufar samar da aikin yi da kuma ƙarin girma a wuraren aiki da sauran batutuwa masu kama da wannan, kuma wannan ƙuduri ya riga ya zama doka.
Well, congratulations.
Muna taya juna murna a wannan majalisa ta dattijai sakamakon wannan ƙuduri da ya daɗe a gabanta ana tattaunawa a kansa, ko da tsakanin shekarun 2003 zuwa 2007. Wannan ƙuduri yana cikin ƙudurce-ƙudurce masu muhimmanci da majalisar ke aiki a kansu, kuma yana cikin batutuwan da za su ƙara wa masu karanta babbar difloma ƙwarin gwiwa a manyan makarantu na fasaha. Kuma ina fatan gwamnatin tarayya da dukkanin wasu hukumomi da ma'aikatanta da sauran masu ruwa da tsaki za su ɗabbaka wannan ƙudurin doka cikin gaggawa da zarar dai shugaban ƙasa ya sanya masa hannu.
By the time the president assents to this bill.
Sanata Ahmed Lawan kenan, shugaban majalisar dattawan Najeriya.
Shin ta ina wannan ƙudurin doka zai amfani al'ummar ƙasar kamar yadda majalisar dattawan ke gani? Bashir Hayatu Jantile babban hadimi ne dai ga shugaban majalisar ta dattawa. A wannan gaba yana da tsokaci.
Wannan abu ne da duk ɗan Najeriya zai murna da shi, saboda akalla shekara 15 ana ta fafutukar da za a yi dokar nan, tuntun majalisa ta kasa yi, sai a wannan lokaci ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban majalisar dattijai sun sa Ahmed Lawan abin tabbata. Kuma shekara 2 ma da ya wuce dama an tuni an riga an samu concurrence, su House of Representatives sun yi nasu. To yanzu wannan abu a daga wannan doka ta yanke duk wani bambanci da ake samu ko wurin ɗaukar aiki ko wurin promotion ko wani bambanci tsakanin mai digiri da HND. Kuma abin da aka duba shine karatu tsuntsurutu a polytechnic ake yin sa, a nan za ku koyi aiki, za ku koyi sana'a da sauransu. To ba zai yiwu a ce wa'annan da suka yi HND ba a zo wurin aiki a ce an samu bambanci, wanda karatun nan duk ɗaya ne. Kai ko ƙasashen Turai, musamman Ingila, wanda duniya ta yadda da cewa har yanzu ilimi ba irin nata, idan kana da HND ko a ina kai a duniya za a iya baka masters, saboda yadda suke girmamawa, sun san karatu zalla polytechnic ake. Kuma ka mai girma shugaban da dattijai sun kalli wannan, sun yi an tabbatar, kuma zai zama izina. Kuma da mun koya tafiyar neman digirin ne saboda wannan bambancin, in kai HND ana bambanta ka. To yanzu an gama, majalisar dattijai da kai sako ta Ahmed Lawan an yanke, an yi doka, an gama, an yi silin. Mai girma shugaban ƙasa ake so isa hannu yanzu.
Bashir Hayatu Jantile kenan, babban hadimi na musamman ga shugaban majalisar dattawan Najeriya. Da hakan ne kuma za mu sake dawowa jihar Kano mu kuma fara da kalaman masu tsokaci akan shigowar AA Zaura cikin jam'iyyar APC, wadda a yau muka ji Honorable Mustapha Ibrahim, tsohon ɗan takarar majalisar dokokin jiha a ƙaramar hukumar Gwale, yana fayyace nagartar AA Zauren.
Wanda i ɗakaka ifarin ɗango da jama'arsa suka dawo jam'iyyar mu ta APC mai albarka, sannan kuma ya zo ya ɗora daga inda gwamna yake ba da gudunmawa, kamar yadda duk 'yan jam'iyyar APC babu da suke buƙata irin taimakon da irin AA Zaura yake yi.
Kana so ka ce duk sauran waɗanda suke cikin jam'iyyar ba wanda yake taimako sai zuwansa ne ake yi?
A ana yi don yi, amma ni ban ga wanda yake yin irin na AA Zaura ba.
Kamar me da me?
Domin ka san an ce idan mutum ya ce zai baka riga to ka duba ta wuyansa. To na ga rigar da aka bawa abokina, makocina, Honorable Mai Huddadu.
Wacce riga ce?
Ita ce mota da abun more rayuwa wanda yake shi ma da kansa yanzu har ya isa ya taimaki wasu a cikin rayuwa.
Shikenan dan shi buƙatar kansa shi kaɗai an masa, kuma shikenan kuma sai kai jama'a a cikin ka ce kowa.
Ina, akwai mota da aka bawa Kano Pillars. Akwai mota da aka siya aka bayar wadda ko ɗan shugaban ƙasa za a ɗauke shi a ciki domin ɗaukan ɗalibai a kai su makaranta waɗanda suke ba su da uwa ba su da uba, sai Allah sai manzo Allah sai mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sai ana magana individual mutane a taɓa a jam'iyya, ai babu sama da shi.
Honorable Mustapha Ibrahim Muhammad kenan, tsohon ɗan takarar majalisar dokokin jihar Kano a ƙaramar hukumar Gwale. Shi kuwa Faruk Bello Baba ya leƙo wannan fili namu ne yana gode wa ɗan majalisar su na tarayya Honorable Lawan Kyankyan sakamakon yadda ya ce ya jibanci lamuran su a gabar da matasan yankin su suka game da iftila'in haɗarin mota akan titin Zaria.
Lokacin da ya ji wannan rasuwa ya fashe da kuka. Bayan ya sa kuka a wannan lokacin za a yi taro a shegari, ya sa aka ɗage wannan taron. Sannan kuma yana jin labarin cewa akwai wani mara lafiya guda ɗaya a cikinsu da aka fara kawowa, ya je ya ba wannan mara lafiyar ₦50,000, sannan kuma ya ɗau nauyin wannan kula da wannan mara lafiyar. Sannan bayan haka a yau ɗin nan Honorable Lawan Kenken ya turo da buhun shinkafa 14 da kuma taliya katan 14. Wannan ya sa muga cewar lalle mutumin nan mai kulawa ne da matasa, ya san mutuncin matasa, ya san hakkin matasa. Domin kafin ma wannan mutuwar, Honorable Lawan Kenken ya ba mu jam unguwar Sani Mai Nage, ya kawo mana fitilu, ya gyara mana makabarta, sannan ya sa an duba titin da ya ɗauko daga Batinariya ya zo har ɗan Dabino, ya yi kuma alƙawarin cewar wannan titin za a sabunta shi a wannan lokacin da yake kan mulki.
Da wannan ne kuma za mu leƙa jihar Jigawa domin ɗorawa a labarin dambarwar nan da ta janyo tsamin alaƙa tsakanin gwamnan jihar Muhammad Badaru Abubakar da kuma ɗan majalisar tarayyar nan da ke wakiltar Kazaure, Gwiwa, Roni da 'yan kwashi a majalisar ƙasa, wadda har ya janyo jam'iyya ta dakatar da shi zuwa kan kalamansa na shirin ɗaura zare tsakaninsa da gwamnatin kenan cikin ikirarin cin nasara. A ƙarshen mako ne dai aka rawaito cewa ɗan majalisar ya je har gidan gwamnati ya kuma yi dubale yana neman afuwa kan abubuwan da suka faru tsakaninsa da gwamna, wanda bayan zaman da aka yi da gwamna Badaru, garkuwan gwamnan Habibu Muhammad Ringim ya shigo wannan fili yana fayyace sakamakon yadda zaman ya kasance tare da bayyana cewa damar ramin ƙarya ƙwararre ne, Kuma ciki da gaskiya wuƙa bata taɓa huda shi ba.
Ya je ya garzaya ga mai girma gwamna, ya kwanta ya tuba, ya ce iya neman afuwa, mai girma gwamna ya yafe masa irin maganganun da ya yi a kansa bayan ba gaskiya ba ne, da kalmar cewa ya nemi ganin mai girma gwamna har sau biyu bai gan shi ba. To yanzu da wanne yanayi ya ga mai girma gwamna?
To shine abin da ni ma nake so in tambaye ka da masu sauraro ma baki ɗaya, watakila idan har abin da kake faɗa gaskiya ne, mai isa yanzu zai iya samun damar ganin gwamna? Saboda shi ma gwamnan ya ji an caccake shi ne, shi isa ya bada dama a gan shi yanzu ƙwaya.
Dama a bayan ai bai je ba. Ka san idan ruwa ya cinye mutum ko takobi ka sa sai ya kama. Tun da rigima ta kaure tsakaninsa da wanda yake wakilta, shugabannin jam'iyya na mazaɓarsa da jama'ar mazaɓarsa baki ɗaya, har sun soma dangwale a takarda na maganar dawo da shi gida daga majalisa. Kaga abu ya soma girma.
Mutumin da ya ce yana da ƙarfi na jam'iyya da kuma tasirin da baya tunanin in ma an yi faɗan za a kai shi ƙasa.
Eh to ai ƙarfin nashi yanzu ya gwada in yana da shi ko ba shi da shi. Tunda matasa da shugabannin jam'iyya sun hana shi bacci, sun hana shi yawo, sun hana shi sakat, sun hana shi zuwa aikin da aka zaɓe shi a Abuja ba.
Gwamnan ne yasa ta hana shi sakat kenan.
Yo na gwamna, ai na gaya maka ra'ayinsu ne, sun ga bai dace su ƙyale shi a wannan lokacin ba, saboda baya yin abin da ya kamata na wakilcin da aka zaɓe shi.
Kai fa kana magana ne da yawo mai girma gwamna, so kake ka ce sulhun da kake cewa ma an samu tsakaninsa da gwamnan bai yi tasirin da ya kamata a ce kai ma ka ja bakin ka kai shiru ba?
Ai sulhun da yayi tasiri ne ya sa muka zo mu bayyana matsayinmu kan cewa da ya ce ya nemi ganin mai girma gwamna bai gan shi ba. To yanzu da wanne kafa ya ga mai girma gwamna?
To me ya kawo tone-tone inda sulhu aka
Ai a bayan alama na bai je gun mai girma gwamna ba kenan. Yanzu da ya garzaya ya je, ai gwamna ya karɓe shi hannu biyu, tunda gwamna jagora ne na APC a jihar Jigawa.
Kai da kanka kace a baya gwamna in dai an je ganin sa ƙarfe 12 daren ba zai ga mutane ba.
To ai malam dan uwa, 12 dare ai ba lokaci ne na ganin dan adam ba. Shi kuma baya mu'amala 12 daren ma ai yayi kusa. Mutumin da yake mu'amala ƙarfe 2 ƙarfe 3 dare, mai girma gwamna ai lokaci ne da ya kamata shi ma abin shi ya huta. To a wannan yanayi yasa mai girma gwamna ko ya zo ƙarfe nawa dare ba zai gan shi ba.
Wannan tabbata da ya je a bayan ba a gan shi ba kenan.
To ai ba lokacin ganin mutane ba ne san da yaje. Ba lokacin ganin mutane
ba. A bayan yanzu ka ce da bai je ba dama.
A'a, ina ai rashin zuwan nashi da nake gaya maka ya faru ne sakamakon ba lokacin da ya kamata ka je ganin mutum ba ne ba. In ka je tsakar dare waye ya san ma ka je ka.
Habibu Muhammad Ringim kenan, garkuwan gwamna Badaru na Jigawa. Gwamnan da zuwa yanzu wasu daga cikin mabiya a jihar irin su Faisal Jazuli Kazaure ke cewa shine ma wanda ya kamata a sanya a gaba ya zama magajin buzun Baba Buhari a shekarar 2023. Ko ina dalili?
Saboda mun ga wanda ba su kai cancanta ba, wanda suka kasa albashi a jihohinsu, wanda suka kasa taimakon yanke su, wai hadda su a cikin masu neman takarar shugabancin kasa. To muna son mu tabbatar musu da cewa duk wanda ba zai Badar ba a 2023 ba cikakken ɗan jam'iyyar APC ba ne ba. Kuma da wanda muke son mu ga su waye suke ƙaunar mai girma gwamna, da wanda suke kafafa wai su yaran mai girma gwamna ne a jihar Jigawa, da zababbu da naɗaɗɗu, da wanda ya gwamna yawa alfarma, za mu ga su wa suke ƙaunar mai girma gwamna. Don haka muna mai tabbatar da 'yan Najeriya zaɓen 2023 dan arewacin Najeriya zamu, kuma dan arewacin Najeriya ma zababben gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammad Badaru Abubakar. Mu muka ga ya cancanta da ya fito ya nema, muka ce zamu goya masa baya kuma zamu tsaya har sai ya kai ga nasara in Allah ya yarda. Kar ka manta fa tsohon ambassador, tsohon minista mai girma Ibrahim Musa Sanata Kazaure, wanda muke zargin tun da gwamnatin PDP ta yi shekaru 16 ba wani aikin naira miliyan 5 da ya kawo karamar hukumar Kazaure muke amfana, ya fito ya tallata dan takarar shugaban kasa. Balle ni Faisal Jazuli Kazaure wanda zan iya nuna maka ayyuka na ci gaba da aka samu dalilin gwamnatin APC. Mu yanzu a arewacin Najeriya ba wanda ya isa ya fito da wani ɗan takara bayan mai girma gwamnan Jigawa Alhaji Muhammad Badaru Abubakar.
Matashi Faisal Jazuli Kazaure kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin dukkanin abokanan aiki, musamman Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da Salisu Baffayo, Khalid Shatima, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Ummu Suleiman. Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.